Min haisu la yahtasibu. Allah zai arzuta ka ta hanyar da baka tsammani. Shi yasa wannan kuma ta nassi tana karfafan nassi. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilu sama alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina. To mu dakata kawai daga nan, dan in muka ce za mu zurfafa shi kadai zai ci mana karatun namu. To da Allah sai a dawo kuma uwa uba. Yanzu magana baiti ɗaya muke fasarawa fa. Wake da uba kamar namu, ɗarika ba kamar tamu. Dama ɗarika ce ta hatimul auliya'i da shugaban halitta ya zo, ba shi ne ya cika addinai gaba ɗaya ba. Akwai wani addini kuma bayan addinin Annabi Muhammadu? To shi ma Shehu Tijjani shi ne cikamakin waliyai, ɗarikarsa ita ce cikamaki. Ni kam tun da aka ce Shehu Tijjani ya zo, kaji wani ya zo da wani ɗarika ne? Da Allah ya tambaye ku mana, tun da Shehu Ibrahim ya bayyana akwai wani ya fito ya ce shi gausi ne? An kuye lamba. Saboda me? Wannan shine hatimul auliya'i, shine cikamakin waliyai kaf gaba ɗaya. Kamar zancen ko ɗariƙa kuma kafin shi wannan ya shi ma Shehu Tijjani ya yi ɗariku kafin manzan Allah ya bashi wannan ɗarikar. An fahimci zancen ko? To tun da ya fito ya ɗarikarsa, shi kenan ɗariku na duniya gaba ɗaya sai ɗariku fa ana da ɗariku 313, amma duk an shafe su, ba ɗarika ƙwaya ɗaya da a duniya take motsi yau. Ka fahimci zancen ko? To da Allah, a Nigeria kaɗai ba mu kure maleji ba. To mu dawo. Sai ne muka dawo kuma maganan auradan. Dama muka ce auradan shine istighfari, salatin annabi, hailala. To yanzu mu takaita daga istighfari din ko mu dawo kan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Suratul Ahzab. Ba ayan da za ta tayar maka da hankali duk Kur'ani kamar wannan ayan. Gumaguman maganganun da yake ciki babu a sauran ayoyin. Ka ji fa, inna Allah, mahalicinmu da kansa ya fara. Yanzu ba a can manzo Allah ya fada ba, wa ana astaghfirullah, ba shi ma ya ce yana yi ba, ko ba haka ba? To yanzu ku ji wannan kuma magana ta girma. Inna Allah, ni Allah da na halicci Annabi Muhammadu, na halicci halitta, na halicci duniya da abin da yake cikinta, na halicci lahira. Ka san mutumin na baya bukatan komai, ko baka fahimci zancen ba? Ni Allah da bana sallah, bana azumi, bana zakka, bana hajji. Gwara fito da karatu. Wa mala'ikatahu, da kuma mala'ikun da sun fi kowane halitta yawa. Mala'iku sun fi duk halittun duniya, sun fi kasa yawa. Da inda kowane mala'ika ƙwaya ɗaya zai ɗauki ƙwayar kasa guda ɗaya, sai kasan bakwai duk su kare, mala'iku ba su kare ba. Wai a nuna maka fa salatin kaɗin in kayi ba manzon Allah kanka kayi wa. Salatin Ubangiji shi kadai yayi wadaci manzon Allah. Mala'ikun makar su yi. Salatin Ubangiji shi kadai ya fi salatin mala'iku da dabbobi da aljanu da mutane da kowanne ya fi. An fahimci zancen? To saboda kuma a sake kambama lamarin, sai ce to mala'iku ma ba sun yi ba fa. Kai, ku fahimci karatun nan, ba filul madi ba ne. An fahimci zancen ko? Yusalluna, kai, kalmar nan tana yi mun daɗi.
Ni kam yanzu me kuke yi? To sufa ba hutu. Jiya sun yi, yau suna yi, yanzu ma suna yi, an jima za su yi, gobe za su yi. Yusalluna shine ma'anar yusalluna. Ba wai sun yi ba ne ya kare, a yusalluna suna yi. Wa suke yi wa? Alan nabi. Kai, dan gatan Allah. Billahi la ilaha illa annabi yayi malam. Sha sa malam. Wato wanda bai fahimci ɗarika ba ya sha wahala. Ko ba zan can ba? Dukkan abin fasani ne daga wannan zuwa wannan. Yanzu mu ba sani mu Shehu Tijjani ba. Shehu Tijjani mu kuma ina zai kai mu? Gun Muhammadu Rasulullahi. Kuma duk duniya ba wanda ya iska ya fuskanci Ubangiji in ba Annabi Muhammadu ba. Tijjani, ka kama hannunmu, ka kai ga Rasulu manzonmu. Yanzu da Allah ba a nan karatun yake ba. A Shehu Tijjani tsani ne gare mu zuwa ga Muhammadu Rasulullahi. Tijjani, ka kama hannunmu. Ai mun riga mun danka masa wuyanmu, ko ba haka ba? Yayi duk yadda ya ga dama. Mu dai burinmu mu gan mu gaban Muhammadu Rasulullahi. Ka ban zancen ko? Shi kuma yana da wannan capacity. Wallahi yana da wannan capacity. Don a duniya aikin da ya yi wa manzon Allah ba kaɗan ba ne. Kamar zancen ko? Yanzu ina al'umman da suke yawan salati ga manzon Allah irin al'umman Tijjanawa? Inna aulan nasa bi yawmal qiyamati aksaruhum alayya sala. Ku fahimci karatun, yusalluna ala nabi. To saboda haka yanzu an zo gaba. Kaga yanzu can ai ba a sa wani sharadi ba. Allah da mala'iku suna yi wa annabi salati. To da aka zo gurin mutane ba kira gama gari ba. Ku fahimci zancen. Yanzu ana maganar sayyidul wujudi ne. Ba a gayyaci tarkace ba, ba a gayyaci bola ba. Ce ta Muhammadu Rasulullah. Kuma a Alkur'ani duk inda ka gani, inda ana maganar kan manzon Allah, to da wannan kalman ake amfani. Ya ayyuhal lazina amanu, ya ku wanda kwai imani da Allah da manzansa, ku saurara yanzu. Ana magana akan shugaban halitta kenan. Ba ce ya aifan nasu ba, ba ce ko ba ce musulmuna ba. A ya ayyuhal lazina amanu, ya ku wanda kwai imani da Allah da manzansa, sallu alaihi wa sallimu taslima, sallu alaihi wa sallimu taslima, sallu alaihi. Kai ka san inda kai ba dabba ba ne, akwai babban kalma a nan. Bada bi nafsihi wa sanna bi mala'ikatihi. Ya fara da kansa, ya biyuntar da mala'ikunsa, sannan ya zabi a cikin bayin zababbu ya kira, ya ce ku yi masa salati. To kai daga nan ka san tarkace kai ba a magananka. Wa yake magananka wajen manzan Allah? Ta sa duk in wani makiyin yana farma manzan Allah, ka sha hurumin ka, dan iska ne dama, sha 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 ne, ba mutumin kirki ba ne. Amma zan ce ko wanda ba a buƙatar ganinsa kusa da manzan Allah. Me Allah ya ce? Ya yi fallazina amanu, sai Allah ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi war rasul. Ya yi fallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Duk inda aka kira ana magana akan manzan Allah, to muminai ake kira, wanda suka san darajar manzan Allah, wanda suka san kimar manzan Allah, wanda suka san waye Muhammadu Rasulullahi. Ba a maganar tarkace. An bayan zancen? To yanzu wannan magana ita kadai idan muka dunkule muka bari ya wadaci duniya. Ɗarika ba gurin wasa ba ne, kuma har duniya ya tashi ba za a tarar da ɗarika ba. Sha sa ka shiga ba sha, ni kan muna talla ne, kun ga muna tallan ɗarika ne.
Rowan ta ma muke famu. Billahi la ilaha. Ah, to gol wa yake wasa da gol? Ba dan irin rahamaniya irin na manzan Allah da Shauti Jani ba, kana sammani ɗariƙa ɗana ma zan bayarwa ne? Shi ma ya nema ya zo ya shiga. Billahi la ilaha illa huwa. Yanzu kai aka in ka gano a bayan masallacin nan wani guri da gol ne yake bulbula, sai dai asirinka ya tono. Wallahi ba zai ga ko sai 12 dare zai zo ya ɗiba, ya nemi wani tarkace ya rufe ya tafi, gobe ya dawo. Ni kamar ya ina ga a ba komai ba, bayan gida nake zuwa yi. Ashe shi kuma gola-gola yake kwasa. Saboda ka ɗarikar Tijjaniya shi yasa ba ma tallarsa. Ka gane ko? Ba abin da za ka saya maka yi wani koko in ban da kwakwalwarka akwai wani ba. Mutum ya ce maka kai istighfari, kai salatin annabi, kai hailala, in dai ba dama akwai kwakwalwarka akwai wani abu ba, ai ba ma abin tambaya. Ana jin zancen? To da Allah mu ɗauko ko salati hadisi ƙwaya ɗaya. Wa an Abdullahi ibn Amr ibn As radiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashra. Rawahu Muslim. الحديث رواه أحمد أيضا عن أبي موسى بلبس: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه 10 صلوات وحط عنه 10 خطيئات ورفع له 10 درجات. Yanzu kawai hadisin nan mu ɗauko shi. Ka sa abin da ake cewa kunkurun kus, zance ya kare kenan ko halatin mi. To shine abin da wannan hadisi ya ce, man salla alayya, shugaban halitta shi yake magana. Man salla alayya, duk wanda ya yi min salati ƙwaya ɗaya. Man salla alayya salatan, kaga a lafazin na hadisi na biyu sai da aka kira aka kara ma wahidatan, ƙwaya ɗaya ta, sallallahu alaihi biha ashra. Allah da kansa zai yi maka guda 10. Inda shi kuma salati ya bambanta da duk wani aikin duniya kenan. Duk aiki yanzu ba da mun yi fada ba a cikin hudubar mu, idan ka zo ka yi sallar juma'a, Allah zai baka lada ta kwanaki, Allah zai gafara zunubanka na kwanaki 7 da ziyada ta kwana 3. Idan ka yi aiki kyakkyawa, Allah zai baka lada 10. Lada, ku fahimci zancen nan. Kuma idan ka yi ɗaya, Allah zai yi maka 10. Allah da kansa yanzu shi zai yi maka 10. Bai maganan ya girma. Malam Yusuf, har yanzu ba sai an sake buɗe cikinta ba. Karatun mai girma ne a nan ma. Kamar zancen ko? Ma ajiye taran a cikin 10 na Ubangiji. Mu ɗauko nawa kenan? Mu ɗauko ɗaya. To yanzu ku ɗauko calculator na duk duniya. Ku gaya mana waye zai iya gaya mana adadin salatin Ubangiji ƙwaya ɗaya. Kun fahimci zancen? Da wasu da suka yi wa Saidi Abul Fatai Sani hawan kawara. Ka fahimci zancen ko? Da ya ce salatul fatihi ya fi salatul Ibrahimiyya. Ka fahimci zancen ko? Oh, ai gaban a bakin manzan. To da ka na ce masa a kai. Ka san guri wargi ma guri ya samu. Ka fahimci zancen ko? Kullum idan baka gane maziya da falala ba, to an barka a baya. Ka fahimci zancen ko? Kuma ka je ka dubi yadda sigar salatul Ibrahimiyya ta fita. Ka gane ko? Za ka gane cewa bai salatul Ibrahimiyya ta fito ne a yanayin tawaru'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laina annahu lam yas'alu. Ku ji zancen.
Abi Mas'ud al-Badri, shi Abi Mas'ud ne ya hadarci yaƙin Badar, Allah yadda da shi. Kala ya ce, atana Rasulullahi, manzon Allah ya zo mana sallallahu alaihi wasallam, wa nahnu fi majlisi Sa'd ibn Ubadah.